Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunan mu da miyagun ayyukan mu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Ina shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da mutan gidan shi da sahabban shi da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Yan uwa musulmi da ke sauraron mu kai tsaye a yanzu, da waɗanda ke kallon mu, da waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta hanyoyin yaɗa bayanai na zamani. Ga mu a garin da aka fi sani da ainihin garin Samaru, da ke nan ainihin wato ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sabon Gari ta Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yanzu da muke magana daren Lahad ne wanda ya daidai da daren 17 ga watan Jumadal Ula, hijira na da shekara 1428, daidai da 2 ga watan Jun shekara ta 2007. Jama'ar musulmi, ne muku sallama irin ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Babu shakka wannan wa'azi da za mu yi a samun wa'azi ne wanda yake mai matuƙar tarihi ƙwarai da gaske, domin wannan shine wa'azin farko da za mu samu gabatarwa a wannan ainihin gari na Samaru da ikon Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana hannu akan abubuwan da za mu faɗi. Taken wannan wa'azin shine matasa a komar maƙiya. Matasa a komar maƙiya. Yayin da harshen Hausa ya rauni a wannan zamanin, akwai buƙatar mu yi gamsasshen bayani game da me muke nufi da matasa a komar maƙiya, domin da yawancin matasan wannan Hausar tamu ta yi musu tsauri. Domin wani ma bai san matashi ba tukuna, bai san matasa ba, bai san koma ba, bai san maƙiya ba. To kaga wannan ba Bahaushe ba ne, ya zama sharqiyatun wala gharbiyatun, ya zama jemagen cikin mutane. Shi ba Bahaushe ba, shi kuma ba a san yaren shi ba. To amfani da kafofin yada labaran nan, daga ciki akwai tashar rediyo. Tashar rediyo ga irin yadda suke yi, su ne ƙoƙarin canza al'adun mutane amma ta hikima. Kowa ya san shekarun 60s da 70s ana sauraron wani kaset ne da ya shahara a nan ƙasar Hausa, zaka ji ana kantire kantire, duk inda ka ji zaka ji kantire kantire. Haka ne ko ba haka ba? Wannan kantire kantire ɗin nan yau ita ce waɗannan 'ya'yan da suka ji suka ji suka ji suka ji, sai suka juya wannan irin waƙar da wannan irin al'adun na Indiyoyi, sai suka mai da su da Hausa. Su ne waɗannan yanzu aka samu fitsararrun 'ya'yan nan daga Kano, su ne suke yin haka. In ka duba al'adar Indiya ce tsaf suka juya suka juya ta da Hausa. Amma wai ka san dan shegantaka sai suka zama qul hal unabbi'ukum ko menene aksarina ha alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wai a wannan mugun aikin da suke waɗannan yaran, kun san me suke cewa? Wai cewa suke yi, wai su fa suna wayar da kan mutane ne. Wai 'yan diraman nan wai wayar da kai suke yi. Wai duk malaman nan wai ba su isa wayar da kai ba sai 'yan dirama sun wayar da kai. Kun ji sharri jama'a, Allah ya kiyaye. To amfani da waɗannan kafofi domin ɓata tarbiyyar mutane, suka ce za su yi amfani da wannan ta wajen as-saqafa wal adab, al'adun mutane da harsunan mutane. Yanzu jama'a kun san cewa Hausa da yawa tana lalacewa yara saboda wannan dramar da suke kallo. Yanzu wannan dramar da ake kallo wadda ake zuwa da ita daga Kano, dan Allah ta yi kama da irin dramar su Harira Kaciya da Kasimu Yero, wadda wannan dramar in ka kalle ta tana suranta maka haƙiƙanin al'adu ne na musulunci da na ƙasar Hausa. Dan Allah ko ka taɓa ganin kaset ɗin Magana Jari? Idan ka ga kaset ɗin Magana Jari za ka ga tsantsar al'adu ne irin na musulmi ƙasar Hausa. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu dan Allah waɗannan fitsararru da ke kawo su daga Kano, yanzu al'adunsu sun yi kama da al'adu irin na Hausawa?
Wai sai su zo suna kama hannun 'yan mata suna rawa da su. Wai aka ce musu, wai sai su ce wai a arewacin Najeriya wai Fulani ma suna rawa da 'yan mata. Duk ba Fulatinin da kaga yana rawa da 'yan mata ba ma guje ne. Dan Fodiyo ya taba wasa da rawa da 'yan mata? Ka taba jin inda aka ce Dan Fodiyo yana fitowa yana wasa da 'yan mata? Maguzawa daga cikin Fulani su ne suke wannan. Don haka ba za ka kawo mana wannan muguwar al'ada ta maguzawan Fulani a yanzu lokacin da ake musulunci ka ce ka zo ka haɓaka ta ba. Allah ya kiyaye. Bayan wannan, dangane da harshe jama'a, yanzu an yanke wata alaƙa tsakanin Hausawan da suka gabata da waɗanda ke rayuwa a yanzu. Na san lokacin da muke makarantun firamare da sakandare, har na gama firamare har na gama sakandare, ni ne mai karatun littattafan Hausa a ajinmu. Na iya tuna a lokacin wani malami yake karantar da mu a Barewa College, ana ce mishi Malam Melere. Wannan malami ba zazzagi ne, in ya zo sai ya nemi ni raha yana cewa ina ɗan bakanan nan ye. Idan na zo ina karatun ka ce a gaban Abubakar Imam na zauna na koyi magana jari, sai ka ji yara sun yi shuru. Hausar ya zama muna communicating, muna fahimta, muna karanta abin da aka rubuta, muna yin irin wannan Hausar. Yanzu yaran yanzu in ka ce su karanta maka Iliya ɗan mai ƙarfi, wallahi za ka ji tausayin Hausar, ka ce rediyon Moscow ka kama. Ka san rediyon Moscow ne in ka kama, sai in ka kware da Hausa ma za ka ji me ake cewa. Dan ji za ka yi ana cewa labarin duniya mai karanta Telina Elejina, sai ka gane wannan Hausa ake ko Rashancin ake yi. Duk Hausa an malkwaɗe ta. To galibin yaran nan na yanzu irin wannan Hausar suke yi jama'a. Ba sa jin haƙiƙanin Hausar da ta kamata su ji. Ina fatar mun gane. To wannan sharri ne, wannan sharri ne. Wai a yau saboda sharri an samu wasu Hausawa da Fulani da Yarabawa da Inyamurai wai ba su wa 'ya'yansu yaransu na gargajiya, wai tsoron kada wannan yaran ya lalata wa 'ya'yan nasu koyan Turanci da ake so su rinka yin shi, suna yin shi da slangs. Bayarabe ba zai wa ɗan shi Yarabanci ba, Bahaushe ba zai wa ɗan shi ba. Me yasa? So yake yi kawai ya rinka mishi Turanci don ya tashi yana jin natsatsen Turanci. To wannan sharri ne, Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Na daga cikin hanyoyin da suka ce za su yi amfani da su wajen canza tunanin ainihin matasa shine amfani da at-tamsil wal masrah, gidan hira da wasan kwaikwayo. Yanzu 'yan draman nan da ake kallo jama'a, ana zuwa da kasusuwansu daga Kano, kawai sai ku ji an ce yau Ibro ya dira Samaru. To billahi lazim ba sa aka yi ba, idan Ibro ya dira Samaru, ninkin mutanen da za su je sai sun ninka 10 mutanen da suka zo wurin jin wa'azin Albani. Kaga wannan sharri ne. A'a aka yi ba, a cikin littafin islamiyyanta akwai CD na 'yan drama. Don haka sai ka ga yarinya a waje tsaf tana baka sha'awa game da harka addini, amma sai ka je ka same ta da tilin CD na drama. Don haka tunaninta ya saba wa irin wannan shigar da kake gani. Kullum ba ƙoƙarin ta kwaikwayi ɗabi'un Aisha da Fatima da Khadija da Zainab take ba. Ɗabi'un da take ƙoƙarin ta kwaikwaya shine na wannan shaiɗaniyar da aka zo da ita aka nuna ita tauraruwa ce. Gashi ta iya, ta iya, ta iya, ta iya. Kai nan ustazu ka ganta da hijabi da niƙabi, masha Allahu tabarakallahu, ka aura. Kana zuwa sai kuma ka same ta da wani irin tunani wanda baka taɓa tsammani tattare da ita ba. Allah ya kiyaye. To na daga cikin sharrorin da ake ƙoƙarin koya wa matasa a cikin irin waɗannan kafofi na yaɗa labarai jama'a, akwai adda'awatu ila al'unf, koya musu mugun hali. Yanzu a da in ka ga 'ya'ya a ƙasar Hausa suna dambe, kai ka san dambe ne wanda yake na ƙoƙarin kare kai. Amma yanzu in ka ga yara suna Chinese, sai ka ga ya ja da baya ya yi wani irin tsalle na aftan da ya gani ɗazu a tashar Channel 2.
Sai ga ya daki ɗan uwan shi a ƙirji, sai aman alalan da ya ci ɗazu da rana. Saboda ya taso ya yi wani canis haka ya to sai kirim, sai su faɗi tare. Sai a je asibiti, sai a ƙara mai ruwa, sai a ce ya gani a Channel 2. Wannan yaɗa irin wannan manufar, jama'a, ita ta kai a samu wanda yake ganin cewa musulmi ne shi. Malam, da kun haƙura da aikin nan. Musulmi ne shi, Bahaushe, ya shiga cikin masallaci ya narka wa malami irin Malam Ja'afar dalma ta bindiga ya kashe shi. Jama'a, wanda ya kashe Malam Ja'afar Bahaushe ne, Hausa ce a bakin shi rangadadau, kuma yana da'awar musulmi ne, kuma musulmi ne suka saka shi. Me yake faruwa? Yana daga cikin ta'asirin da ya samar na kallon irin waɗannan abubuwan a cikin tashoshin talabijin. Ina fatar mun gane. In ba haka ba, ka gaya min yadda a shekara 30 yadda musulmi zai yi laifi ya gudo masallaci a biyo shi cikin masallacin, zai yiwu? Zai yiwu ba. Balle a ce a samu malami limami yana sallar asuba a ranar Juma'a, musulmi ya tsaya a kan shi ya mishi lugudan bullet guda shida ya kashe shi. Yana daga cikin mugun tasirin canzawa matasa tunani. Tambayar da zaka ce, wanda ya wannan abin shi ya yi sallah asuba, sai da ya sallah asuba sannan ya zo ya kashe limamin sallah asuba wannan masallaci? Ko kuwa bayan ya gama zai je ya sallah asuba? Ka kashe liman yana sallah asuba ya yi raka'a ta ɗaya, kai kuma ka je ka ce kadi kamatu salatu, kadi kamatu salatu, da wannan Allah kake? Ba za a yi mamakin wannan ba jama'a? Za a yi mamaki. Ad-da'watu ila al-unuf, mugun hali. Don haka ina kira zuwa ga waɗanda suka sanya dish a gidansu da tashoshin satellites a gidansu, idan ya zama larura, ma'anar magana ta in ba larura ba, in ba buƙata ce ta kai ka ba ma babu buƙatar kasa. To in ya zama larura, to ka sa ido ka ga waɗanne tashoshi ne za ka bari ana gani a gidanka. Muna da tasha Iqra al-Fada'iyya, muna da tasha Al-Majd, muna da tasha Al-Huda. Waɗannan tashoshi ne waɗanda suke raya aƙidoji da da'awoyi na musulunci da turanci da larabci. Sannan muna da tasha ta Al-Majd lil Qur'an al-Karim, muna da tasha Al-Majd lil hadisin nabawi, taqribus sunna bayna yaday al-umma. Me yasa ba za ka bar irin waɗannan tashoshin ba? Amma da ka bari, in baka goge sauran ba, kana barin gidan kai tafiya, sai ga sun juya, da matan gidan da yaran gidan, sai ga sun juya Channel 2, saboda Channel 2 ana fim ne dare da rana. Ina fatar an gane. To wannan sharri ne. Wajibi ne ka sa ido ka ga talabijin da ka kawo ka barwa matanka, da CD da ka kawo ka barwa matanka, da video da ka kawo ka bar musu, wai me suke kallo a ciki? Ba wai kawai kai ka je kana alfahari cewa kai ma ka sai musu CD da DVD ba. Kuma kun ga ƙarin sharrin shine waɗannan abubuwan a da sai gidan wane da wane. Yanzu ko duk abin da kake so na irin waɗannan fasahar, to akwai su ainihin a cikin 'yan kwatano. Za ka samu CD da DVD yanzu, za ka samu machines ɗin a 10,000, 13,000. Kuma masu siyarwar za su je su ce maka ka rinka biya da 1,500 saboda so ake kowa ya mallaka. Ina fatar mun gane. To kun ga wannan sharri ne wanda wajibi ne kowane mai gida ya koma gidan shi yau da daddare ga waɗanne irin tashoshi ne ake kallo a gidan shi. Yaya ka saka musu talbijin ɗin da bidiyon da CD su kalla? Idan ba haka ba, wallahi za ka yi mamaki. Domin yadda yaro yake naƙaltar tarbiyya daga talbijin, kai baka naƙaltar irin wannan tarbiyyar. Sannan akwai wasu tashoshi waɗanda suka fi kowaɗanne yaɗa sharri, su ne tashoshin katun. Yanzu dukkan wani yaro da yake kalla tashan katun ya san wane ne wane ne Harry da wane, ya san Tom and Harry, Tom and Jerry. Ko da ka ce Tom and Jerry, Ya san Tom and Jerry fiye da yadda ya san sunan limamin anguwarsu. To wannan katun da kake gani abin wasa ne, saƙo ne Yahuda suke isarwa wanda yake canza tunanin yara tun suna ƙanana. Domin language ɗin kai baka fahimta saboda kai ba yaro ba ne. Yaro in ka duba yana communicating da yar bebi. Yaro za ga yana magana da yar bebi kamar tana mayan mishi, yana mayar mata, suna fahimtar juna. Haka yaran nan suke fahimtar katun, kai baka fahimta abin da ake yi. Zaka ga inda Turanci ake ba sa jin Turanci, inda Larabci ake ba sa ji, amma zaka ga suna fassara maka. 1970s da ake sanya fim ɗin su Jugunu da su Mazi India, 'ya'yan Hausawa na wannan lokacin suna jin Indiyanci ne? Amma suka gama kallon Mazi India ko suka ga Jugunu, in suka zo suka zauna a dandali, sai ka ji kamar sun kalli drama Kasimu Yara ne. Sai ka ji suna fassara abubuwan, sai ya ce mata kaza, sai ta ce mai kaza, sai ya ce mata kaza, sai ta ce mishi kaza. Ya iya fassarawa. To sai ka yi a hankali, in ba haka ba gidanka zai rugurguje. Allah ya kiyaye. Sannan suna koyar da zina da luwaɗi da maɗigo. Yanzu luwaɗi, jama'a, ya rayu ka ce ana rayuwa ne a zamanin waɗannan lalatattun mutane na Annabi Lut. Luwaɗi da maɗigo. Yanzu akwai gidaje, kamar yadda ka san akwai gidajen karuwai, to akwai gidajen luwaɗi. Samari ake bi lungu-lungu ana zaɓowa masu ɗuwawu sutu-sutu, ana kaya wannan gidan ana luwaɗi da su. Yanzu akwai gidaje da ake warewa, jama'a, na maɗigo. Sai ka ga mata suna ta shiga gidan da manya-manyan motoci, ka ce biki ake yi. Kowace za ta je ne an tattalan mata farɗeɗiyar budurwa wadda za ta hau kanta ta maɗigo a kanta. Gashi nan da ya fito ƙarara ya faru a jihar Kano. Wata an ɗaura mata aure da 'yan mata, amma sai ta fito ta ce ƙarya ne, wai sharri ake mata. Sai dai kuma kaico fargajaji, irin 'yan diraman nan ne suka yi wannan shigantakar. Wai sai yanzu ne gwamnatin jihar Kano wai sai ta ce wai ta hana ayyukan 'yan dirama a jihar Kano. Shekaru 4 da suka wuce muna cewa gwamnatin jihar Kano ta ce shari'a take. Abin mamaki ne ya zama daga jihar kuma ake fitar da irin waɗannan fima-fimai. Duk ba su ji irin waɗannan nasihohin ba, wai sai da haka ta faru. 'Yan drama Kano yanzu sun yi ƙarfi, sun fi ƙarfin Kano, jama'a. Yanzu an ce an hana su a Kano, to sai su tafi Jos su yi. Jos kuma ƙasa arna ce, Plateau, sai su je can su yi. Sai su tafi Enugu, suna da kayan aiki yanzu, kayan aiki, professional kayan aiki. Suna da digital cameras, suna da projectors, suna da digital videos, suna da duk abin da suke so. Ba su buƙatar jihar Kano ko miskala zarratin yanzu. To kaga sharrin da ya faru, sai da aka bari suka yi ƙarfi tukuna. Tun kafin su yi ƙarfi da sai a datse su. Yanzu wannan dokar da aka sa ko kaɗan bata dame su ba. Ilna ma dai kawai a ce ba za su yi drama a Kano ba, sai su tafi, sai su je sai su yi a inda duk za su yi, kuma a zo a sayar da ita a jihar Kano. Allah ya kiyaye. To wannan irin yaɗa ɓarna ta hanyar koyar da zinace-zinace da luwaɗi da tashoshin talabijin suke yi. Kowa san a nan Zaria mun yi fama da wata fitina wadda ban san ko har yanzu ana fama da ita ba, Allah ya kiyaye. Ita ce a lokacin da aka sanya kebul a nan Zaria, akwai wata tasha da sai 12n dare sannan ake kalata. Wannan tasha tashar Jamus ce, wadda kawai ana tallan mata tsirara ne. Za ka kama tashar kebul ɗin kuma an sake ta kyauta a nan Zaria, da ka sai tsinken area kawai kasa sai ka kama tashoshi guda shida ko biyar. Ga 'yan mata nan ɓula-ɓula tsirara 12n dare. Sai mutum ya buɗe tashar kebul a nan Zaria sai ya gani gashi nan suna cewa ya zo su yi kaza kaza da su. Wannan ya haifar mana da musiba a nan garin, inda aka samu yaro da tsakar dare bayan ya ga irin wannan tasha ya je turmushe kanwashi. Ya turmushe ta kafin ai wata wata, ita kuma shikenan, ita ma ashe ta ji abu yayi daidai, sai ta lif. Kwana biyu ana ganin abubuwa shikenan sun wuce, ashe ta ɗauki ciki. Kuma da yake sabon kamu ce, bata san me yake faruwa ba sai da ciki ya girma. Sai aka zo ana fatawa wurin malamai, wai yanzu ya halatta a zubar da wannan cikin? Sai mu ce to malamin da ya fatawar su je su yi cikin ba sai je fatawar kuma yadda za a yi da cikin ba. Wani malami ne ya ba da fatawa? Wai yanzu kuma an zo wurin malamai ne, don haka kai ka ce za a yi a iya zubarwa don kar a yi abin kunya a cikin family din. To a bar su su yi abin kunya mana, ba abin kunya suka yi ba.
Ko ba abin kunya ba ne? To a basu ya faru mana. Saboda haka waɗanda suka sa wannan kebul ba taimakon mu suka yi a Zaria ba. Duk wanda zai kawo mana wani abu a Zaria, ya kawo mana abin da ya dace da addinin mu da al'adar mu. Mu a wurin mu ba ma kallon westernization ci gaba. Don ka kawo mana al'adar Turawan yamma, mu baka kawo mana ci gaba ba. Abin da muke so, ka kawo mana madarar ilimin da zai amfani 'ya'yanmu, wannan ya zama doctor, wannan ya zama engineer, wannan ya zama economist, wannan ya zama accountant. Abin da muke so ka kawo mana kenan. Amma al'adar su, ka je ka mayar musu da al'adar su. Jama'a, ku duba, idan aka kawo bature nan, ba yadda zai yadda ya rikide ya ɗauki al'adar mu, ba zai rikide ya ɗauki al'adar mu ba. Amma yau abun kunya, in aka ce zaka tafi Ingila, sai ka je kana siyo coat da jacket, ba za ka tafi da babban riga da rawani ba. Dan me? Wai kar a ganka a ce maka kai kanka bai waye ba. Allah ya kiyaye. To shawarar da za mu bayar akan haka, lallai ne tashoshi na musulunci waɗanda suke tashoshin talabijin su tashi wajen yada da'awa ta musulunci a cikin waɗannan tashoshi nasu. To kun san wani abin takaici jama'a? Wallahi tallahi ban san cewa Rediyo Najeriya Kaduna suna sanya waƙoƙin 'yan matan nan 'yan iska na Kano ba, na rantse da Allah. Saboda daidai lokacin da waɗannan waƙoƙin suka haɓaka bana nan yankin, ina can yankin Adamawa. To da na ji ana yawan sawa gidan rediyon Adamawa, abin har ya bani takaici. Sai kai a can Yola har zuwa ake Kano a je a ɗibo waɗannan 'yan matan, sai a zo da su gidan rediyo. 12 na rana a wani shiri da ake wai taɓa kiɗi taɓa karatu. Sai a zo da waɗannan 'yan mata ana kwarkwasa live. Wani ya bugo waya ya ce, "Wallahi tallahi ni dai Fati Fanta ina son shiryan nan taki, don Allah ki rinka yin dariyar nan kina drama nan, nagode, sai an jima." Shi kawai shigantaka da ya bugo wa Fati Fanta kenan. Wannan irin iskancin haka aka yi ta yin shi a ƙasar Adamawa jama'a. To wannan sai ina tunanin, to waɗannan abubuwan ba a sa Rediyo Najeriya Kaduna. Na dawo wata ran na kama Rediyo Najeriya Kaduna, kawai sai na ji Rediyo Najeriya Kaduna ma wai suna sa irin waƙoƙin waɗannan 'yan matan. Wai sai na ji Rediyon Nagarta ma suna sa irin waƙoƙin waɗannan. Sai na ce to ina maganar, eh? Sai na ce to ina maganar cewa ana promoting addini da al'adunmu? Waɗannan 'yan matan ba addininmu suke bi ba, ba al'adunmu suke bi ba. Yarinya a ɗauke ta daga garin Kano jama'a a tafi da ita Yola, ita kaɗai, wasu ƙarti abokan aikinta wai za su raka ta. Wannan al'adar musulmi ce ko ta daidai da al'adar Hausawa ma? Ba addinin mu ba ne, ba al'adar mu ba ne. Don haka kira zuwa ga Rediyon Najeriya Kaduna da Rediyon Nagarta, in dai nagartacce ku kuma in dai farin gida kafin Sardaunan ne, in dai kafin Sardaunan ne, to ku daina saka mana waɗannan, ba mu buƙatar sun saba addininmu da al'adarmu. Waɗannan lalatattun cikin al'umma ne, ba mu da buƙatar su ko misƙala zarratin. Inda gaske ne, me ya hana a ji waƙar su Ɗan Ƙwairo da Shata da Mai Daji Sabon Birni, wanda waɗannan suna mumasalantar al'adar Hausawan in haka ne? Amma me ya haɗa mu da waɗannan? Waɗannan indiyoyi ne suka zo suna yin indiyanci da Hausa. Al'adu ne da ɗabi'un indiyoyi suke yi, ba mu da buƙatar su. So da haka Rediyon Najeriya Kaduna, muna kira zuwa gare ku, ku daina saka waɗannan irin abubuwan. Rediyon Nagarta ba nagarta ba ce ci gaba da saka waɗannan, in dai da gaske ana yi don mu musulmi ne. To tashoshin da aka san cewa waɗannan tashoshin suna aikin yaɗa da'awa ta musulunci, to wajibi ne a rinka taimaka musu. To amma kun ga wani abin mamaki jama'a, mako 2 da suka wuce Najeriya ta ƙaddamar da ainihin NigComSat 2, wato tauraron ɗan adam. Wannan abun babban alheri ne ga musulmi da musuluncin Najeriya in an yi amfani da shi ta hanyar da ta kamata. Wannan babban alheri ne zuwa ga harkokin sadarwa, wannan babban alheri ne zuwa ga tattali na Najeriya. Babu shakka da laccan nan a cikin jami'a ce, da na zo da laptop an haɗa ta da projector mun nuna mutane amfani kuma da alherin waɗannan abubuwan. Amma kwatancen dai da za mu yanzu ya isar. Akwai babban alheri game da waɗannan abubuwan. Amma abin da muke cewa, ko a Najeriya akwai wata tashar talabijin wadda take yada wasu manufofi na addinin Musulunci? Ni dai ban sani ba, ni ban sani ba. To amma kun san cewa akwai tashoshi waɗanda suke yada bisharori na addinin Kirista? Akwai su da yawa. Kuma mulkin da ya gabata ya rugurguza mana hatta darussan da ake a tashoshin gidajen rediyoyi da talbijin. Misali, a ƙasar Adamawa wasu ƙungiya ta addinin Musulunci, wasu matasa suka tara maƙudan kuɗi, suka je suka ce suna son a rinka sanya tafsirin da Malam Ja'afar, Allah ya gafarta mishi, ya a Maiduguri a tashar talabijin ɗin, da kuma karatun Sahihul Bukhari wanda Dr. Ahmad yake yi. Kun san ƙarfe nawa aka ce musu? Sai aka ce to za a rinka sawa ƙarfe 3 na dare zuwa ƙarfe 5 na asuba. Ƙarfe 3 na dare dole ne sai ka tashi ka kalli tafsirin? Wanda ma yake da ƙoƙari lokacin yana sallar tahajjud, wanda ko bai da ƙoƙari yayi bacci ya kai kai 12 ƙarfe 3 na dare. To ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 5 kuma a cire. Kaga ƙarfe 5 daidai lokacin da za a ce kun tashi kuna sahur, kuma daidai lokacin an cire. Haka aka rinka yi. Sai aka ce Dr. Tony Eredian shi ya ba da wannan dokar, shugaban gidajen talabijin na ƙasa gaba ɗaya. Amma wallahi da yake mutanen ƙasar Adamawa suna son addini, haka suke tashi ƙarfe 3 na daren. Kun san makircin da aka bullo musu kuma? Sai a ɗauke wuta kuma lokacin. Za su tashi ɗin za su kalla, sai a ɗauke wuta lokacin. Sannan in ka fito kai magana sai a aika a je a harbe ka, sai a kashe ka, a ce za ka yi kana faɗa da gwamnati, ka yi shiru. In an cuce ka, ka yi shiru, kada ka yi Allah ya isa ma, ka yi shiru. Haka aka yi musu wannan mulkin malaka'u. To wannan shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, lallai ne a samar da wasu tashoshi waɗanda da gaske za su yaɗa manufofi na addinin Musulunci. Yanzu tashoshin da ke yada addinin Musulunci a kan ainihin Nilesat 'yan kaɗan ne jama'a. Waɗanda ke yada waƙoƙin Larabawa 'yan iska sun fi yawa. Waɗanda ke yada dramomi na Larabawa sun fi yawa. Sannan mu dawo babbar matsalar yau, ita ce intanet. Jama'a, intanet tarihin shi ya nuna wasu injiniyoyi ne daga cikin sojojin hukumar tsaro ta ƙasar Amerika suka zauna suka ƙirƙiro shi don amfanin kansu. Daga ƙarshe ya koma amfani na gwamnati gaba ɗaya. Daga ƙarshe ya koma kamar yadda kake gani ya zan abu mai sauƙi. Yanzu intanet ya zama duk wani handset da ka gani akwai intanet a cikin shi. Iyakarta kenan, duk wani handset kawai akwai intanet a cikin shi. Don haka kana moving ne yanzu tare da intanet ɗinka. Duk abin da kake buƙata yanzu da ka buga za ka kwaso a handset ɗinka. To amma tashoshin da ke ƙoƙarin haɓakawa da yaɗa addinin Musulunci ba su kai kashi 3% ba. Kun ga wannan sharri ne jama'a. Ba su kai kashi 3% ba waɗanda suke yada addinin Musulunci. Duk wata tasha in ta fito mai ƙarfi wadda aka kafa ta ta intanet aka lura tana yada addinin Musulunci, yanzu nan sai a kulle ta. Domin sharrin shine tukullumar intanet ɗin gaba ɗaya tana America. Don haka duk wani abu da kake akan intanet in an so ana ganin ka, ana ganin ka daga can, sai in an ƙyale ka kawai. Duk wani proxy da zaka sa da wani firewall da zaka sa duk ƙarya ne. Kamar makiyinka ne ya baka mai gadi, makiyinka sai ya ɗau mai gadi ya baka, kuma sai ka zo kana hura hanci cewa jiya ba wanda ya san sirrin gidanka, bayan mai gadin ya gama aiki ya tafi ya je ya kai rahoto a ofishin makiyinka. Allah ya kiyaye. To wannan kenan. Shawarar mu ta gaba, internet cafes da ke gudanuwa a ƙasashen musulmi dole a sa ido a kansu. Yanzu kun ga babu shiri dole ƙasashen Larabawa, saboda 'ya'yansu sun koma suna amfani da intanet wajen yi musu ta'addanci, dole yanzu sun sa irin wannan. Yanzu a ƙasar Saudi Arabia suna da wata proxy mai suna Madinatul Malik Abdulaziz. Duk abin da ka zo zaka binciko sai an tace tukunan, abin da ba a so ne sai a tare. To me yasa a Najeriya aka saki intanet? A Najeriya fa an saki intanet, duk wata doka ma ta intanet ba ta aiki a Najeriya, kowa ya shiga abin da yake so kawai.
Mutum zai iya zuwa yanzu da laptop ɗin shi internet cafe, in ya so ya iya abubuwan da zai manipulation, ya cancanza wasu irin codings, shikenan, yadda in ma wata barna ya zara laptop ɗin shi ya tafi, ba za a iya gane shi ba. Wanda da kamata in mutum ya zo internet cafe da laptop ɗin shi, sai an bashi form ya cika, sannan an karɓo wasu wuri officially an ciccika tukuna, sannan a bashi damar ya hada da ita. Amma yanzu ya kai kamar nan cikin ABU ma, an ka zo da laptop ɗinka yanzu, wireless technology, sai ka zama kawai online. Shi yasa za ka iya yin shedancin da kake so kawai, shikenan sai ka kauce ka fita ta North Gate, shikenan sai kai Sakwato. Allah ya kiyaye. Sannan daga cikin shawarwarin da muke bayarwa shine isra'u wasa'il al-i'lam bi kulli ma huwa mufidun wa nafi'un lishababi fi dinihim wa dunyahum. A samar da wasu tashoshi waɗanda na talabijin da rediyo da makamantansu waɗanda za su rinka amfanar da samari. Wato abin da yake faruwa jama'a, da yawancin wasu abubuwan ana yin su ne ba sa tafiya daidai da tare da tunanin samari da yawa. Me yasa da yawancin samari suke ƙauracewa wuraren wa'azozin turmi, wurin wa'azin na batir, irin masu zuwa su kafa batir ɗin nan, su samu wani ɗan yaro kwagyagya ya haddace ayoyi uku ya ta ƙaraji? Kana ganin samari na taruwa irin haka? Tsarin wa'azin ne bai daidai da irin zauƙinsu da ɗanɗanansu da tunaninsu ba. To dole ne tashoshinmu su zan suna yaɗa darussa da shirye-shirye waɗanda suka dace da tunanin samari, amma kuma suna isar da saƙo na tarbiyya ta gari. Ina fatar mun gane. Sannan wajibi ne a samar da wasu darussa waɗanda wasu malamai da suka samu karɓuwa a idanuwan samari za su rinka gudanarwa, ba don koyo ba, don a yi amfani da waɗannan malaman da suka samu karɓuwa wajen isar da irin waɗannan saƙonni na tarbiyya zuwa ga ainihin su matasa ɗin. Sannan duk tashar da aka ga cewa ɓarnar da ke cikinta ta fi alherin da ke ciki, to a rufe ta, duk tashar talabijin. Yanzu gwamnatin Taliban da aka ainihin gusar a ƙasar Afghanistan, ba kowace tashar talabijin ce suke yadda ma take shiga cikin ƙasar ba, ba kuma kowace tasha ce ma ta intanet ba. Sai da al'amari ya kai ma gaba ɗaya suka hana intanet ma shiga ƙasarsu, sai aka yi kuma declaring ɗinsu cewa gidadawa. Amma ƙa'ida ita ce daf'ul mafasid muqaddamun ala jalabil manafi'. Idan abu zai amfanar da kai amma cutar wadda zai kawo maka tafi yawa, to a haƙura da shi. Barnar da waɗannan abubuwan suke kawowa tafi amfanin da ke ciki. Don haka inda zan baka shawara, ka raba 'ya'yanka da talabijin ɗungurungum, su duƙufa su ta karatun boko da karatun ƙur'ani da hadisi. Babu shakka talabijin yana taimakawa wajen wayar musu da kai akan abubuwa da yawa, amma kuma a cikin labaran duniya kawai in aka so sai a sako wani talla wanda zai bata tarbiyyarsu. Kuma ina gaya maka, yaran yanzu sun fi ka wayau. Kai sanda kake shekara 7 daga lailai kake, amma su yanzu 'yan shekara 7 yanzu suna kusan daidai da 'yan shekara 20 na zamanin 70s da 80s. Za ga yaro ɗan shekara 7 wayau kwagyagya da shi, duk abin da ake a gidan yana nan yana duba. In ya tashi sai ka ji ya ce mamata ta ce wa babana kaza, sai babana ya ce kaza, sai ne dariya. Duk yana nan ɗan jarida ne international, yana ɗaukar rahotannin duk abin da ake yi. Allah ya kiyaye. Sannan iyaye su san cewa Allah ya wajabta musu tarbiyyar 'ya'yansu, to su kula da wannan al'amarin tarbiyya. Domin a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. Kamar yadda na ce, ina son wa'azin nan nawa in kasafta shi kashi biyu. Wannan shine ɓangaren kashin farko na wannan wa'azin insha Allahu ta'ala. Zan samu wuri zan tsaya a nan domin amsa tambayoyi. Idan an zo a gobe insha Allahu ta'ala sai in ci gaba. Na tsaya ne wannan faɗakarwa ne don in akwai rubutattun tambayoyi sai a matso da su kafin ƙarasa wa'azin nawa.
To daga cikin sharrin da suke yi jama'a shine sai a ɗauko wata tauraruwa daga cikin 'yan diraman nan, sai a zo da ita tashar talabijin ko rediyo, sai a zauna ana hira da ita. Ita dama ta gama burge mutane. To tunda ta gama burge mutane, sai a zo ane mata wasu tambayoyi na rusa addini. Sai a ce, amma menene ra'ayinki game da yin aure fiye da mata biyu? Sai ta ce, eh to, ko da yake dai iyayenmu sun yi irin wannan, amma wannan tunani ne irin na da. Ni bana da ra'ayin a ci gaba da auren mata fiye da ɗaya. Kowa kawai ya tsaya akan matar shi ɗaya. A sadda take faɗin haka bata san rusa kanta take ba. Kun san me yasa? Ita fa bata da miji, kuma ta ce kowa ya auri mace ɗaya. Kuma daga cikin waɗanda za su auri mata ɗaiɗai yanzu ita babu wanda zai iya aurenta. Duk wanda zai iya aurenta socially and financially sai wanda yake da mace. Domin dai ita yanzu ta riga ta haɗu, tana da mota bibut, tana da gida, tana da kuɗi, tana da account, tana da handset. To za a samu fresh graduate zai iya auren wannan jama'a? Ba zai iya ba. To wanda zai iya auren wannan sai director ko minista, shi kuma yana da mata, kuma ta ce ba ta goyon bayan a yi mata biyu. To ƙarshe sai ta ƙare ta zama mai kenan? Sai ta zama kuyanga, amma professional kuyanga. Sai ta zama baiwa, sai su rinka ɗaukanta suna zinace-zinace da ita. Sai bayan shekaru, tun da ba ita ce 'yar autar 'yan mata ba, shikenan sai ta ga ta koɗe. Wata ran kuma sai ga ana hira da ita a jakan magori cewa ta gane ta yi kuskure. Shikenan sai ganta an buga ta a jarida Gaskiya Ta Fi Kwabo da hijabi, wai tana kira zuwa ga mata cewa wallahi maza mayaudara ne. To har da ubanta kenan, wai maza sun yaudare ta, sun gama buge ta, sun gama amfani da ita kakaf. Ya waye gari yanzu ba ta da ko kwabo, ba ta da komai, kuma ba wanda zai aure ta. Abin da yake faruwa kenan yanzu jama'a, ya zama wani sharri. Duk yarinyar da ta faɗi JAMB ko WAEC sai ta gudu Kano, sai a rijistar ta a drama, sai kawai sai ganta ta fito. Yar anguwar ku ce, sai ka fara ganin ta. Kwana biyu sai ka fara ganin ta tana shigo anguwar da mota. To sharrin da ke biyo bayan sauran 'yan mata ma shikenan, sai ku ga sun fara makale mata. Sai ta ce, ke ai ke yanzu in muka je da ke Kano da 10,000 za ki dawo. Tana nan ta zo tana riƙon ₦20, sai ta ji za ta dawo da 10,000. Sai a tafi da ita, sai a je akwai brainwash na musamman da ake mata. Za ta ce za ta zo da wata sabon kamu fa, don haka a shirya. Tana zuwa sai a haɗa mata handset na 30,000, a ciko mata akwati, shikenan ta yi rijista kenan. Ba za ta sake yadda ta zauna a nan Samaru ba ko a Muciya ko a Sabon Gari, a'a, shikenan. Allah ya. To waɗannan abubuwan da za mu tattauna kenan, waɗanda sai a gobe in mun zo insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da wannan wa'azi, kuma za mu ƙarasa shi, ku ga wace hanya ce suke bi wajen canzawa da rusa tunanin matasa, matasa maza da 'yan mata, wajen abin da yake da alaƙa da lalata tarbiyyarsu. Daga ƙarshe ina kira ga duk wata yarinya wadda ta shiga harkar drama ta ji tsoron Allah ta bar wannan, ta sani da cewa in ma mazan ne ke yaudarar ta, to yaudarar ta suke. To ta zo ga maza su ne mata wa'azi wanda ba na yaudara ba, ta ji tsoron Allah ta bar wannan harkar ta aure. Idan kuma zamani ne ke yaudarar ta, to ta san cewa za a zo wani zamani nan da shekaru kaɗan za a ce ba da ita kuma ake yi ba. Ta sani da cewa shekaru 5 da suka wuce waɗanda ake gani su ne taurari a cikin harkar drama, a yau kuma ba a bakin komai suke ba. Wadda aka taimake ta sai a fito da ita a inna a cikin dramar, sai a sa mata wani kallabi kirub, sai a ce to yanzu ke ce za ki zama uwar drama, maman drama. Ba za ta sake fitowa a star ba. Sai a ce to ki taɓe bakin ki, ki rinka magana ta tsofaffi, wato ishara kin yi condemn kenan. Ba haka bane jama'a? Haka ne. Kwana biyu shikenan sai a ce ba a yi da ita, domin dama kyanta ne ake amfani da shi wajen a cimma wasu bukatu, ita kuma bata gane ba. Allah ya kyauta. Na'am.
Na?
Asali ba su da alaƙa da
Wani ya ce za su iya jin bayani game da waɗanda suka kashe Malam Jafar, sai ku je ku tambayi SS. Ku je ku tambayi SSS, su ne suke bincike a kai ko? Wai mai hukuncin mai yawan yin maziyi a lokacin da ake alwala ne ko menene? Mutum yana da alwala dai yana yin maziyi, duk sanda ya maziyi to ya san cewa alwalar shi ta kare. In ya je kuma sai ya wanke azzakarin shi da 'ya'yan marinan shi gaba ɗaya, sannan sai ya ainihin sake yin alwala. Abin da ke kawo maziyi kuma shine yawan tunani na sha'awa. To kun ga magana da nake faɗi, samari sun zama gandara gandara, ga 'yan mata farda farda, sai ta wuce gaban ka sai gani sai kai Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. A ina sadaki kawai za ka kawo, ba wani salati za ka yi ba, sadaki za ka daura maka aure. Salatin ka Allah ya saka da alheri, Allah ya baka lada, amma ka nemo sadaki kawai ya fi maka. Wannan ya ce ina zuwa, wai mai kasuwanci yana sai da littattafai na addini, ya halatta ya rinka to ya rinka karanta su don karuwa da ilimi, amma in zai sayar ba zai ce kwance ba ne? Wato mutum ne wai yana sai da risala, ya halatta ya ɗauki risala ya ɗan yi nazari, kuma an zo ya sayar da ita a sabuwar risala, ya halatta mana. Yau da ya nazari ya rage wani fikihu ne a cikinta, ko ya rage wani hukuncin haila ne ko na janaba, ya halatta mana. Dan ya ɗau risala ya ɗan yi nazari, in ya zo kuma sai ya ce kwance ce. Saboda Allah, ai ba bazawara bace, ba mace bace ko kuma tsohon gida ko littafi ne, ya ɗan yi nazari ne kawai. Amma inda ya kai ga ya mu'amalanci littafin yadda littafin ya yage ko ya yi wata nakasa, to kaga nan sai da shi a bisa wannan daraja ko. Wannan kuma ya ce menene illar barin yara a gida ba zuwa islamiyya, kuma haƙƙin wane ne? Haƙƙin uwa da uba ne. Wato haƙƙin uwa da uba ne su karantar da 'ya'yansu, amma haƙƙin ya fi girma akan uba. Ita uwar da ta ga uba bai damu da karantar da yara ba, dole ne ta tashi ta gwagwarmaya da shi ta hanyoyin da suka kamata na lumana, ta gamsar da uban ya sa 'ya'yan a makaranta. Allah ya kiyaye. Na'am. Wannan ce menene bayani akan ma'anar tsananta addini? Don mun lura cewa za mu ga aya ko hadisi, idan muka yi aiki da shi a kanmu sai a ce mun tsananta addini. Idan kun yi aiki da abubuwan ba a yadda suke ba, shine tsananta addini. Misali, sallar dare nafila ce, sai ka ɗauka cewa ko ta halin ƙaƙama dai sai ka yi ta, kaga nan ka tsananta. To amma idan abu ne ya zo umarni a cikin ƙur'ani ko a cikin hadisi kuma ka yi shi a bisa yadda yake, babu magana tsananta addini. Sai dai wannan yana daga cikin hanyoyin da za mu yi magana in ka yi haƙuri a gobe in Allah su. Hanyar da suke bi wajen amfani da kalmomi na rugurguza tunanin masu son addini, sai a ringa ce musu mutashaddiduna, masu tsanantawa, ko kuma mujahidai sai a ringa ce musu munfasiluna, ko a ringa ce musu mutamarriduna, wato a ringa cewa masu jihadi 'yan tawaye da makamantansu. Amma in dai ka yi aiki da aya ko hadisi a bisa yadda suke, to wannan ba tsaurin ra'ayi ba ne. In kuma wani ya kira ka da tsaurin ra'ayi, to Allah ya kiyaye.
Shi ya lalace ne, shi yasa yake ganin cewa wannan tsaurin ra'ayi ne. Domin yau ta kai ma akwai musulmin da yake ganin yin salloli biyar akan lokacinsu tsaurin ra'ayi ne. Gani Fawehinmi yana daga cikin haka, wannan lauya na Legas ɗin nan. Da aka ce mishi kai kana da tsaurin ra'ayi a addini, ya ce a'a. Ya ce don shi baya yin salloli biyar akan lokacinsu. Wannan ya ce menene ladan wanda ya halarci wa'azi a wurin Allah? Allah shi ya san irin ladan da zai bashi. Sai dai hadisi ya nuna cewa duk al'ummar da suka taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna ambaton Allah, suna darasi akan abin da ya shafi addinin musulunci, rahama za ta sauka cikinsu, mala'iku za su kewaye su, Allah kuma zai yi rijistar su a wurin shi. Wannan ya ce ko a gida ko a makaranta, misali yana buga misali ne, ya ce kamar a gida ko a makaranta. To
Wai sabo da suka yi da mace da cuɗanya da suke yi. Wannan cuɗanyar tunda ta zama kamar jiki, to haramcin zai warware a kai.
A ina? Wai saboda ya daɗe ya yi firamare, ya yi sakandare, yanzu yana jami'a, har ma ya saba ma mu'amala da mata ma, yana ta cuɗani da su, wai yana ganin to shikenan tunda dai ba ma yi da feelings. Ba haka suke cewa ba? Ko ba yi da feelings, to wai ba komai. A da komai, kana da feeling mana. Da ta ɗan goge ka sai ka ji ka ɗan yi wani salati a zuci ka ji daɗi. Kana da feeling mana. Allah ya kiyaye.
Wannan ina kamar maimaita abin da ko.
To ai magana akan kai ai ba faɗa muke da tashar ba, mu muna ba da shawara ne me ya kamata ko. Muna fatan suna nan masu ji abin da aka ci. Wannan ya ce wai menene hukuncin ɗan kabu-kabu, ɗan acaɓa da aka yi shatan shi zuwa coci? To ina sarkin yan acaɓa sai zo ya amsa wannan fatawar ko? Wai an ɗauke shi ne ya kai mutum coci. Wallahi ban san hukuncin wannan fatawar ba jama'a, ban san me malamai suka ce ba. Wannan ya ce ina hukuncin wanda ya sanya karatun Alkur'ani a cikin handset? In ya sanya karatun Alkur'ani a cikin handset zai iya jin shi, ai kamar rediyo ne. Ya tsaya inda ya kamata a tsaya, ya kashe inda ya kamata a kashe. Amma in ya sanya shi a ringtone, to anan ne matsala za ta iya faruwa. Don ta iya yiwuwa an fara aya shi kuma ya daƙile ta don ya amsa kiran. Kuma mai yiwuwa ya zan ayar ta tsaya ba inda ya kamata a tsaya ba. Amma dai ina tsammanin abin da mutane ke tunani yanzu, in na sanya Ƙur'ani sukutun da guda a cikin handset ɗina zan iya shiga da shi ban ɗaki. Ina tunanin wannan matsalar ce ta fi damun mutane. To za a iya shiga da shi, don in ka shiga da shi ba ka shiga da Ƙur'ani ba ne. Computer language shine O 0 da 1. 0 da 1 ne kawai ka shiga da shi. Kamar alaramma ne kan shi ba da Ƙur'ani izu 60 ba yake shiga ban ɗaki, shi ma yana cirewa ne ya ajiye, ai ya riga ya yi downloading ne shi, duk ɗaya ne kawai. So programming ne. Ba taɓa yanka alaramma ka ga Ƙur'ani izu 60 a cikin kan ba, programming ne, 0 da 1 ne akan alaramma shi. Ita ma language ɗin kenan, dama ƙwaƙwalwa kenan, ai mathematics ɗin kenan, algorithm ɗin kenan. Wannan yana magana akan irin gudunmawar da musulmi suke bayarwa a ƙasar Somalia da Iraki, amma kuma ga Amerikawa suna kashe su. Wannan wani rahoto ne da na sha faɗin shi ai dama. Wani Bayahude ne ya ce wa 'yan uwan shi Yahudawa, musulunci a ƙasar Eritrea har zuwa Najeriya ba mutuwa ya ba, su ma ya yi. To an aka ce daga Eritrea zuwa Najeriya, Somalia ta shigo ciki. Ina fata an gane. Kama a ce tun daga Abuja har zuwa Kano, Zaria ba ta shiga ciki ba? Ya ce musulunci ba mutuwa ya ba, su ma ya, kuma wasu matasa suna nan suna yayyafa mishi ruwa. A yi ƙoƙarin a ga cewa an ga bayan matasan nan, shine aka tayan makashe su.
Babu shakka ana kashe mutanenmu a ƙasar Somalia, kisa kuma fiye da yadda kuke tunani. Kuma yara ne waɗanda kawai suka tashi suke kare addini, wallahi babu wanda yake taimaka musu, suna iyakar ƙoƙarinsu ne kawai. Wallahi wani in ka kalle shi yunwa ce a jikin shi, bindigar da yake ɗaga ba shi da ƙarfin ɗaga ta, da ƙyar sai an tama mishi an kai mashi ita kafaɗa, yana harbawa tana jan shi. Haka suke yi. Amma iya abin da za su iya kenan na jihadi. Allah ya ji kan waɗanda ake kashewa, kuma Allah ya taimake su. Musulmi kuma su sani da cewa wannan yaƙin da ake mana, in Allah ya so sai ya zama alheri. Insha Allah kam sai ya zama alheri. Don wata hanya ce wadda in Allah ya so mutane ainihin za su bi su abin nan. Wannan yana cewa wai matsayin interest da bankuna suke bayarwa. To interest kam ko limamin juma'a ne ba da interest ai haramun ne ko? Me interest ne ba riba ba? Ku je ku karanta littafin Fatawa Islamiyya English version volume 4. Akwai research wajen pages 200 akan harkar banki. Duk wani wanda yake magana tantama akan banki ba matsala ce da kullum za a rinka tattauna a wurin wa'azi ana ta rikici ba. Ku je ku yi karatu. Ba ma son yin karatu mu yan arewa, kullum mun fi son saurare kawai. Mutum ya zo wurinka ka ce mishi yanzu ku dubi wannan littafin da ke hannuna yana bayyana sharri ne da hadarin intanet. Mutum ya zo in ka ce mishi to gashi ya karanta, sai ya ce ka alagaba ta malam, ni dai da ai mun bayani kawai. Yau shi malam wahayi ya kai mai, shi ma karantawa yi, kai ma zai kaka karanta. Ku je ku karanta Fatawa Islamiyya volume 4 English version, za ku ga cikakken bayani akan aikin banki da buɗe account da hatta transfer da komai za ka gani. It is in English, volume 4 na Fatawa Islamiyya. Amma kullum matsalar ta zo kuna ta rikici akai, kuna ta rikici akai. Wannan abubuwa ne waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Kamar yadda na ce jama'a, ba ni son yadda zan gundurar da ku, don so nake sai gobe ne zan wargaje wa'azi sosai. Yau muƙaddima na insha Allah. Da kuka ga yau na ɗauki abin a matsayin muƙaddima. In Allah maɗaukakin sarki ya kai mu, muna gayyatar kowa ya zo gobe ne za mu yi cikakken wa'azi in Allah so. Yau sharar fage muka yi, domin me yau ne zuwan mu na farko Samaru, to ya kamata a shigo saisa saisa. Allah ya kai mu gobe lafiya. Da wannan muke cewa jama'ar Samaru da sarakuna da dattawa da malamai da limamai, muna godiya ta musamman. Matasa, 'yan mata, matan aure, magidanta, mune muku alheri. Muna roƙon Allah a saurara jama'a, Allah ya biya ku da aljanna firdausi. Yi ruwa a gobe, a saurara jama'a saboda damuna muke ciki. Idan an yi ruwa a gobe to sai rana ita yau, sai rana Asabar sai a sa wa'azin. Na faɗi wannan ne ma'ana in an yi ruwa shine idan daidai lokacin wa'azin ya zama ana yin ruwa. In ya zama daidai lokacin wa'azin ana yin ruwa, to shikenan sai rana Asabar sai a sake sa wa'azin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Fatar mun gane.